Hausawa sun ce in kana duniya baka fara kallo ba. Shin kuna da labarin addinin realism ko kuma addinin ri'iliya ko kuma in ce rilizanci a Hausance? Wannan addini suna da ban mamaki. Ku biyo mu sha labari. Shi dai wannan addini na Riliziya an kafa shi ne a shekara ta 1974, wanda za mu iya cewa yanzu shekara 50 kenan da wucewa, wanda wani mutum mai suna Claude Vorilhon ya kafa, wanda ake kiran shi da Real. Wannan mutumin dai shi ya kafa wannan addini, wanda aka haife shi a 3 ga watan Satumba shekara ta 1946 a ƙasar Faransa, wanda ya fara da'awansa kuma ya fara kira ga addininsa wanda ya kafa, kamar yadda muka faɗa, a shekara ta 1970 wani abu, wanda yake kira al'umma zuwa ga wani sabon addini wanda mutane ba su taɓa jin irin shi ba, ko ba su taɓa sanin wani akwai wani addini ko kuma za a yi wani addini mai irin wannan abun ba. Duk da cewa masana fa daban-daban suna cewa wannan addinin ba addini ba ne, ko wata ƙungiya ce ta masana kimiyya wanda suke ƙarfafa ayyukan kimiyya da kuma ƙoƙarin ƙarfafa ayyukan da ake kira iskanci, wato zan ce jima'i in ji mutane. Kunya nake da shi, ba lallai ba ne iya faɗa yadda nake so. Shi dai Elohim yana cewa a shekara ta 1973 ne wai ya haɗu da Elohim, wanda yake cewa su ne wa'inda suka halicci bil'adama, wato suka halicci mutanen da suke wannan duniya. Wai bayan ya haɗu da shi sai yake faɗa masa cewa su fa suka halicci mutanen da suke wannan duniya, kuma duk wani manzanni da aka sani irin Annabi Isa, Annabi Dauda, Annabi Suleiman, Annabi Ishaq, duk su ne wai suka aiko su da manzanci wanda ya dace da daidai da wannan zamani. Da haka shi ma yanzu an aiko shi da risala, saƙo, wato daidai da wannan zamani, kuma ya zo ya faɗa mutane cewa fa babu wani Allah guda ɗaya, a'a, Elohim, wani ko in ce aliens kamar yadda masana kimiyya suke faɗa, su ne suka halicci mutanen da suke cikin wannan duniyan da muke gani. Don haka mutane ba Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala halicce su ba, Elohim suka halicce mutane a cikin wannan duniyan, kuma muke rayuwa a cikin wannan duniya kamar yadda yake faɗa. Nan yana cewa Elohim fa sun ɗauke shi sun yi mi'raji da shi, ko kuma ce sun yi sama da shi, inda suka kai shi inda suke. Sannan a can wajen ya haɗu da dukkan wa'insu manzanni na Allah Subhanahu wa ta'ala, tun daga Annabi Muhammad, Annabi Isa, Annabi Dauda, Annabi Sulaiman, har da Budda fa duka ya haɗu da su a can wajen da ya tafi a can sama, inda yake cewa wannan Elohim ɗin su sai suka ce masa ya zo ya isar da saƙonsa a wannan duniya, ya faɗa mutane fa su samar musu da waje, su fara shirye-shirye, saboda suna nan gab da dawowa wannan duniyar su ma da zama. Wato Elohim wanda suka halicce mu za su dawo wannan duniyar da muke ciki su zauna kuma su rayu tare da mu. Shi dai Claude Vorilhon ya rubuta littafi mai suna Message Given to My Extraterrestrial, haka kamar ake faɗa da Turanci, inda ya bayyana wannan aƙida nashi ko kuma wannan addini nashi, wanda ya ce shi ne manzan ƙarshe da Allah Subhanahu wa ta'ala aiko, afuwan, shi ne manzan ƙarshe da Elohim suka aiko. Sannan yana cewa fa hatta kalmar Elohim da Annabi Isa yake faɗa a cikin Bible, ilahi ilahi, to wannan kalman ana nufin su wa'annan Elohim ɗin ne, wato mu ce kawai aliens, wai su ne. Sannan Allah da ake cewa Qur'ani kul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, to ana nufin Elohim ne, Elohim ɗaya ne, bayan su babu wani kuma Elohim, shine ake nufi, amma ba ana nufin wai Allah ƙwara ɗaya ne talba. Sannan kuma wai duk wani addini da sauran littattafan addini suna amfani ne da daidai zamanin wannan addini, sai su ma mutane bayani yadda za su gane. Da haka wannan zamani da aka ci gaba, to ci gaba ya kai yadda ya kai ci gaba. Sannan fa su 'yan wannan addini su ba su yadda akwai wani dokoki na jima'i, mata waye, a su fa a aƙidan su sun imani mu zama kamar tunkiyoyi, kamar raguna, kamar shanaye, kamar aladu, kamar karnuka. Kawai da ka gama ci akan hanya, ba ruwana, na kama baki na. Dai Claude Vorilhon yana cewa an fara masa wahayi ne a garin Clermont-Ferrand a Faransa, inda wannan Elohim din suka sauko suka masa wahayi. Bayan nan kuma daga baya suka ɗauke suka tafi da shi sama, inda ya gana da su kuma suka masa bayanin yadda fa abin yake, don kan mutane su shiga duhu. Suka masa bayanin cewa fa babu wani Allah guda ɗaya, a su da ya dawo duniya da faɗa musu su ne suka halicci mutane ta hanyar fasaha. Sannan fa shi wa'innan addini, ko in ce mabiya wani addini, suna ƙarfafa mahimmancin artificial intelligence, wato AI, da kuma abubuwan da ya shafi cloning. Har suna cewa za a iya samun ci gaba fa, ko kuma in ce suna ƙoƙarin ma samar da ci gaban da zai hana mutane tsufa da sauran wasu abubuwa da suka shafi cututtuka, sannan da ƙoƙarin hana mutuwa, wato ƙoƙarin samar da yadda duk yaron da za a haifa nan gaba ba zai fa mutu ba, wato ba za a iya mutuwa ba, a ci gaba da rayuwa, wanda suke kiran da abun wai mind uploading. To tuni dai mabiya wannan addini sun shirya tsaf inda samar da wajejen su a Isra'ila da sauran wajejen ƙasashe inda za su tarbi Wa'innan Elohim ɗin domin su zo wannan duniya da muke ciki, inda mabiya wani addini, kamar yadda muka faɗa, suke cewa hatta a cikin tsohon alkawari na cikin Bible da ake maganan Elohim, ana fa maganan cewa ne su, wato ba ana nufin wai akwai wani Allah kwara ɗaya ne wanda ya halicci duniyan nan ba. Sannan kamar yadda na faɗa, suke cewa wannan zamani yanzu mun kai zamani na ci gaba, naka su ba fa abu mai mahimmanci kamar abubuwan da ya shafi kimiyya ba. Ba ruwansu da irin zuwa coci ko sallah ko azumi ko wani abu da ya shafi bauta, babu wannan. Su fa al'amarin kimiyya ne. Wato yanzu abu da yake gaban mu shine mu samar da ci gaba a duniya, a yi gine-gine, a samar da abubuwan da suka zama na ci gaba. Sannan kuma ɓangaren wannan abin da na faɗa, to shi kuma a ƙarfafa shi, saboda ɓangare ne mai mahimmanci, wato ɓangare ne na jin daɗi, wato ba inda mutum zai ji daɗi irin nan. To don haka kawai mutum ya kama gaba. Subhanallahi, subhanallahi, Allah ya tsare mu daga wannan abu. To kuma jama'a, me za ku ce akan wannan addini, ko kuma me za ku iya faɗa akan wannan addini? Kamar yadda wasu suke ganin cewa wannan addini ba addini ba ne fa, kawai ƙungiya ce ta wayansu tantirai, ko kuma ce ƙungiya ne na masana kimiyya. Ko kuma me za ku iya cewa? Kuna ganin wannan ƙungiyan ƙungiya ce na masana kimiyya wanda za su samu ma duniya ci gaba, wanda samu su iya samu ma duniya ci gaba, ko kuna ganin haɗari ne a duniya saboda zai iya kaiwa ga lalata tarbiyya, saboda kowa zai zama dan iska, kowa zai iya kisa, kowa zai iya duk wani abu wanda ya sabon Allah? Duk da cewa fa su suna kyamar wannan abu, sannan suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun haɗa kan addinai. Wato su ƙoƙarin da suke yanzu na za su wayar da Kiristoci kai, su wayar wa Musulmai kai, su wayar wa 'yan Hindu, 'yan Budda, Yahudawa kai, su fahimci cewa duk fa addinan da suke yi an aiko ne a daidai wancan zamanin da ya dace da zamanin da haka yanzu zamanin ci gaba ne. Da haka su aje wannan addinan, su zo a tafi a saman ma duniya ci gaba, a tafi a tafi a zama 'yan iska. Wannan shine kawai, babu wani abu bayan wannan. To jama'a, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASJ Tama TV, sannan ku danna mana subscribe a YouTube, Instagram, Twitter da sauran duk inda muke aza bidiyoyinmu. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shamar Dali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.